Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa wani sabon shirin a inda muke bayani akan irin matsalolin da mai ciwon siga ka iya fuskanta a yayin da ya shiga yin azumi kai tsaye ba tare da ya tuntuɓi likitansa ba domin a tantance shi kuma a bashi shawarwari akan matakan da zai ɗauka. A wancan shirin mun ɗauko bayanin akan idan siga ya yi ƙasa sosai, wanda yana daga cikin matsalolin da ake iya samu. Waɗanne alamomi mutum zai ji a jikinsa domin ya gane cewa sigansa ya yi ƙasa. Mun yi bayanin waɗannan alamomi. To sau da yawa wataƙila waɗannan alamomi mutum yana jin su yana tantama su ne ko ba su ba ne. To zai iya yin gwaji na siga na jini da ake yi da wannan na'ura ta glucometer. To a yayin da mutum ya yi ya ga ta yi ƙasa da jininsa ya yi ƙasa da 3.9, ko kuma wani lokacin wasu na'urorin sukan bayar a kamar 70 ko 80. To inda ya ga ya yi ƙasa da 70 ɗin ko ƙasa da 3.9, to wannan alama ce ta cewa lallai siga ya yi ƙasa. To saboda haka idan aka samu wannan yanayi, to sai mutum ya yi maza-maza ya nemi abinci ya ci. Idan babu abinci, ko lemo ne na kwalba aka samu, kuma shi ma lemon na kwalba ba wai wanda yake sugar free na masu ciwon siga ba, a'a, wanda yake gama gari, saboda irin wannan yanayi ya zama yanayi da yake buƙatar ɗaukan mataki na gaggawa. Domin idan mutum bai ɗauki mataki ba, to sai dai ya ga kansa a asibiti ba tare da ya san yaya ma aka yi aka kai shi asibitin ba. To saboda haka aka ka samu lemon kwalba ɗin, ko da rabi ne, rabin kwalba ka sha, za ka ji an ɗan samu canji. To sannan kuma sai mutum ya je ya nemi abinci ya ci, sannan kuma ya garzaya ɗakin gwaji a je a daɗa, ko asibiti a je a daɗa duba shi. Idan ma wannan bai samu ba, misali a gida ne kuma babu abin sha a kusa, babu abinci a kusa, to ko sukari ne mutum zai iya ɗauka ya sha a irin wannan yanayi. Kamar yadda muka ce, ya zama yanayi ne da yake buƙatar ɗaukan mataki na gaggawa. Kuma a baya can mun yi bayani cewa siga ya yi ƙasa da abin da jiki yake buƙata ya ma fi haɗari fiye da ya sama. To saboda haka idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi, maza maza ya je ya nemi ko da sigan ne, ya ɗauki kamar ƙwaya uku ya sa a baki idan na ƙwaya ne, in kuma na gari ne kamar cikin cokali, ƙaramin cokali ko guda biyu ne, ya zuba a cikin kofi da ruwa ya sha, domin dai ya fitar da kansa daga cikin kar abin ya ci gaba. To a sa alal misali cewa mutum bai samu ya ɗauki wannan matakin ba, me zai iya faruwa? Abin da zai iya faruwa shine sigan zai ci gaba da yin ƙasa. A yayin da ya yi ƙasa da wani mataki, misali ya yi ƙasa da 2.5, to fa za a fara jin jiri, sannan mutum zai fita daga cikin hayyacinsa, zai fara jijjiga tamkar mai farfaɗiya. To in an yi sa'a masu mutane da suke kusa da shi sun ga yanayin da yake ciki, sun ɗauke shi, sun yi gaggawa kai shi asibiti, to a can za a daɗa tabbatar da cewa siga ne ya ƙasa, a bashi wannan, a bashi ruwa na musamman wanda zai taso da sigan nan ya dawo daidai yadda ya kamata. Idan mutum ya shiga wannan yanayi ya kasance ya daɗe a ciki sosai, to fa akwai yayin lokacin da yake ko da ma an kai shi asibitin an ƙara ruwan, ba lallai ne ya dawo daidai yadda yake ba. Saboda me? Saboda wannan rashin sukarin ya yi illa ga ainihin ƙwaƙwalwa wanda yake ba za a iya mai da hannun agogo baya ba, ba za a dawo da shi yadda yake da ba. To shi yasa wannan yanayi yake da haɗari kuma yake da matuƙar muhimmanci mai ciwon siga da yake yin azumi ya san waɗannan alamomi kuma ya ɗauki waɗannan matakai a cikin gaggawa kafin ya shiga wancan yanayi. To a nan za mu dakata, amma za mu ɗora a shiri na gaba inda za mu ci gaba da bayani akan irin matsalolin da ake iya samu a yayin da mutum mai ciwon siga ya tunkari yin azumi ba tare da tuntuɓar likitansa ba domin shawarwari da kuma ɗora shi akan matakan da suka dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.